Gwamnatin jihar Kano ta tabbatar da tattara naira miliyan 15 biyar daga ƙananan hukumomi 44 na faɗin jihar Kano domin sayawa masarauta motoci tare da kare wannan mataki da ta ɗauka. Tun da fari dai rahotanni sun ce gwamnatin ta umarci kowace ƙaramar hukuma da ta bayar da gudunmuwar kimanin naira miliyan 15,200, wanda ya bayar da jimillar naira miliyan 670 domin saya da kuma gyaran ababen hawa ga majalisar masarautar Kano ƙarƙashin jagorancin Sarki Muhammadu Sanusi na biyu. Kamar yadda wata wasiƙa mai ɗauke da kwanan watan 25 ga watan Maris ɗin shekarar 2025 da ke yawo a kafafen sada zumunta ke nuna cewa za a cire kuɗaɗen ne daga asusun haɗin gwiwa na ƙananan hukumomi, sannan a biya wani kamfani mai zaman kansa, Sotom Synergy Resources Limited. Ana sa ran kamfanin zai samar da sabbin motoci guda huɗu tare da gyara wasu tsoffin motoci guda biyu. Wasiƙar na ɗauke da sa hannun daraktan sa ido na ƙananan hukumomi Abubakar S. Dabo a madadin kwamishinan ma'aikatar ƙananan hukumomin jihar. Wasiƙar ta kuma umarci shugabannin ƙananan hukumomi da su tabbatar da an bi tsarin da ya dace wajen aiwatar da wannan umarni. Tun bayan bullar wannan wasiƙa dai al'ummar jihar Kano ke sukar matakin tare da bayyana shi a matsayin almubazzaranci da dukiyar al'ummar jihar Kano. To sai dai a tattaunawar mu da kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano, Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya, ya ce wannan ba sabon abu ba ne domin ya samo asali ne tun daga gwamnatocin da suka gabata. Ya kuma musanta batun cewa gwamnatin Kano ce ta tilastawa ƙananan hukumomin fitar da waɗancan maƙudan kuɗaɗe domin sayan motocin ga masarautar.
Ba magana tilastawa a tsari na tafi da masarautu, ba kawai a Kano ba, ƙananan hukumomi ne dama suke kulawa da su, kuma su suke ɗawainiya da su. Shi yasa ake da ma'aikatar ƙananan hukumomi da harkoki na sarauta ko harkoki na masarautu. Kuma dukkanin masarautun nan dama duk wani abu da suke yi na yau da gobe na gudanar da aikinsu a matsayinsu na jami'ai na al'umma wanda suke hidimtawa al'umma, dama ƙananan hukumomi ne ko ma'aikatar da take kula da ƙananan hukumomi da harkoki na masarautu ne take kulawa da duk bukatunsu. Kuma abin da mutane suke kasa fahimta shine wannan ba wani sabon abu ba ne dan a sewa masarautu ko a sewa masarauta motoci na aiki. Wannan motocin da ake ambata za a siya, mutane ne suke juya abin. Ba wani sabon abu ba ne, ba kuma yau aka fara ba. Bari gaya miki tarihi ɗan kaɗan wanda watakila mutane za su iya fahimta. Lokacin Malam Ibrahim Shekarau da ya yi gamna a jihar Kano, ya sewa hakimai guda 44 Jeep Prado sababbi aka basu. Kuma kafin su ma, kafin shi kansa ɗin, an sewa hakimai marsandi a Kano a wannan lokacin, dukkaninsu aka sai musu aka basu. Kuma sannan daga bisani da 44 a Prado, Jeep Jeep Prado wanda suke manyan motoci ne kuma sababbi kuma masu tsada, kuma aka sewa manyan hakimai rauta sarki guda 10 a 50 da. Kuma wannan motoci da mutane suke yawan magana a kai ko suke ta magana a kai, ba fa wanda aka ba motar ya hau ba ne aka wa motoci, ba kuma abu ba ne wanda yake na kyauta na tsakanin mutum da mutum. Kayan gwamnati ne, an wa ofis na gwamnati wanda yake yin hidima don al'umma. Mai martaba Sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu, abin da ake ce public servant, ma'aikaci ne na al'umma kuma al'umma yake wa hidima. Yana da haƙƙi duk abin da ya shafi kayan aiki ko kuma abubuwa na gudanar da aikinsa a masarauta a tanadan masa a matsayinsa wanda aka ɗora masa hidima ta al'umma. Kuma kayan nan in an sai masa ko motocin nan ba suna a matsayin motoci nasa na kashin kansa ba, suna a matsayin motoci na aiki mallakan masarauta, kamar yadda motoci suke a kowace ma'aikata ta gwamnati. In an sai motoci an ba wa kwamishina ko an ba wa famanan sakatare na aiki, ba ana nufin an ba wa kwamishina wannan motar ba ne ta zama mallakinsa, ta ofis ce ta aiki.
To amma kwamishina,
In ya bari zai bari, in ya bar wannan kujerar zai tafi, zai bar wannan motar, in dai ba gwamnati ba ce ta ce ta mallaka masa, yana na a matsayin kadara ta gwamnati, kadara kuma ta al'umma. Waɗannan da ake siye ko waɗannan motocin da ake magana, motoci ne wanda suke cikin kadara na mutane na jihar Kano, wanda kamar sauran motoci da ake gudanar da aiki. Da mutane ya kamata su fahimci wannan. A lokacin da mai girma gwamnan jihar Kano wanda ya sauka, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya kirkiri masarautu, ya wa dukkanin sarakunan nan motoci na gudanar da aiki, da wanda sarakuna za su hau, da wanda 'yan majalisa za su hau, da sauran abubuwa irin wannan. Ba wanda kuma ya fito yi magana wani lokacin. So ban ga dalilin da zai sa yanzu dan an yi ba a dinga kuma mai da abu ya zama daban. Ko da yake wanda suke hura wannan wutar ko kuma suke maganganu akan wannan, na ɗaya dai akwai jahilci, ba su ma fahimci yadda aikin gwamnati yake ba. Na biyu kuma akwai wata nufaka da suke da ita, domin ba dan Allah suke yin maganar ba. Ya kamata a ce mutum ya buɗe kirjinsa ya fahimci ya aikin gwamnati yake ko ya tsarin gudanar da aikin gwamnati yake.
To amma kwamishina, baka ganin cewa irin waɗannan maƙudan kuɗaɗe da za a fitar a siyo waɗancan motoci, kamar mutane ba za su ƙalubalance ku a kansu ba, kasancewar akwai ayyuka da dama da ya kamata a ce gwamnatin ta kalla?
Wani ayyuka ne ba a kalla ba? Wani kuma ɓangare ne na al'umma ba a kalla ba? A majalisar zartarwa ta jihar Kano wadda ta gudana wancan satin, aka ware kimanin kuɗi biliyan 15 da ɗoriya don a biya tsofaffin kansuloli wanda suka yi aiki a jihar Kano daga shekara ta 2010 zuwa shekara ta 2014, shekara ta 2014 zuwa shekara ta 2024. Waye ya magana akan wannan kuɗin? A nan dai a wancan satin da girma gamna ƙarƙashin jagorancin sa majalisar zartarwa aka amince da a ware kuɗi biliyan 5 da ɗoriya domin kai ɗalibai na jihar Kano makarantu daban-daban na gaba da sakandire a sassa daban-daban na ƙasar nan. Shekaran jiya mai girma gamna ya ƙara amincewa da ware kuɗi kimanin biliyan 4 da miliyan 800 domin ware wa dukkanin kansiloli na jihar Kano domin su gudanar da ayyuka a mazaɓansu. Waye wannan maganar? Wayannan duk ba kuɗi ba ne aka ware, ba aikin al'umma za a yi ba? Me aka ware a yi, ko warewa aka yi saboda son zuciya ko na makamancin wannan? Ya kamata mutane su dinga buɗe kirjinsu, su ringa fahimtar abin da yake na gaskiya, domin dan kana da wata manufa a zuciyarka baya nufin kuma ka rufe idonka da ka abin da yake na gaskiya. Mai martaba sarkin Kano ya cancanta da sai masa wannan motocin, kuma ba laifi ba ne in an sai masa. Tsari ne na shugabanci da doka ta ba da dama a yi masa, domin ba inda za a yi masa sai a nan, kuma hakki ne a sama masa ayyuka, a sama masa a motoci na gudanar da aiki, domin al'umma yake wa hidima. Kuma motocin nan ba shi aka wa ba, bare a ce motoci ne aka sayi dan ƙashin kansa. O motoci ne na aiki na ofis ɗin mai martaba.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.